Bahaushiyyar tasha mai tsaga gaskiya ko mai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi 30 da kansilolinsu a jihar Osun. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna NAFDAC ta gargaɗi ɗalibai akan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kasurgumin ɗan ta'adda Bello Turji ya sanya harajin Naira miliyan 22 ga al'ummar wasu ƙauyuka a jihar Sokoto. Yayin da asusun tallafawa manyan makarantu na TETFund ya buƙaci gwamnatin tarayya da na jihohi da su baiwa jami'o'in ƙasar damar cin gashin kansu. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku. Yau dai muna Lahadi 24 ga watan Sha'aban, hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 23 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiyya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su har ma da wasu ƙarin labaran tare da ni Mansur Umar. Jam'iyyar PDP da ke mulkin jihar Osun ta lashe zaɓen dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 30 da kansilolinsu 332 da aka gudanar a jihar jiya Asabar. Shugaban hukumar zaɓen mai zaman kanta ta jihar OSSIEC, Hashim Abioye, shi ne ya sanar da sakamakon zaɓen a gidan talabijin mallakin jihar da ke Osogbo. Abioye ya bayyana cewa kimanin jam'iyyun siyasa 18 da suka shiga zaɓen da aka gudanar, kuma sakamakon aka aike da shi zuwa shalkwatar hukumar. Ya kuma bayyana cewa an gudanar da zaɓen cikin nasara bisa tsarin doka da sharuɗan da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar. Kuma an yi zaɓen ne don cike guraben kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 30 da kansilolinsu 332. Hashim ya kuma nemi afuwar kafafen yaɗa labarai bisa gazawar hukumar zaɓen wajen bayar da shaidar tantancewa ga aikin ɗaukar rahoton yadda zaɓen ya gudana, inda ya yi zargin cewa jami'an tsaro ne suka kulle ofishin hukumar wurin da kayayyakin suke ajiye. Sai dai kafin a kai ga bayyana sakamakon zaɓen, tuni babbar jam'iyyar hamayya a jihar ta APC ta ayyana ficewarta daga shiga zaɓen da aka gudanar cikin wata sanarwa da sakataren jam'iyyar APC a jihar Alao Kamaru ya fitar. A nan kuma hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta yi gargaɗi ga ɗalibai akan illar shaye-shayen ƙwayoyi da kuma sauran kayan maye. Babbar daraktan hukumar Mojisola Adeyeye ce ta yi wannan gargaɗin a jiya Asabar yayin wani jawabi na musamman a taron wayar da kai da aka shirya ga ɗalibai na matakin sakandare. Adeyeye, wacce ta samu wakilcin babbar jami'a a hukumar Harira Abdullahi, ta ƙarfafi muhimmancin ƙudurin tare da bayyana matakin da shan miyagun ƙwayoyi ya kai a tsakanin matasan ƙasar nan. Shirin dai ya gudana ne a makarantar sakandaren gwamnati ta Kamfanin Bobi da kuma makarantar sakandare ta Mu'azu Ibrahim da ke Kontagora. Adeyeye ta bayyana cewa babban ƙudurin tsarin shi ne don ilmantar da ɗalibai game da illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma haskaka muhimmancin zama cikin ƙoshin lafiya. Ta kuma ƙara da cewa kimanin kaso 14.4 cikin ɗari ko kuma kimanin mutane miliyan 14.300 na 'yan Najeriya sun afka matsalar ta shan miyagun ƙwayoyi, tare da bayyana cewa wannan gagarumar matsala ce da take buƙatar kulawa ta musamman. A nasu ɓangaren, shugabannin makarantun sakandaren guda biyu, Muhammad Bagobin da Muhammad Nayawa, sun gode wa hukumar ta NAFDAC bisa zaɓo makarantunsu don gudanar da wannan ƙudurin, tare da kuma kiransu ga ɗaliban da su kula sosai akan abin da aka ilmantar da su. A nan kuma ɗan takarar shugabancin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party (LP) a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi, ya bayyana cewa bai tsananta ba wajen nuna alama ga shugabannin jam'iyyar ta LP na ƙasa cewa sai sun ba shi tikitin yin takara kai tsaye a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Jawabin hakan ya fito ne ta hannun mai taimaka masa a ɓangaren yaɗa labarai Ibrahim Umar, yayin da yake tsokaci game da wata tattaunawa a kwanan nan, inda jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar LP Obiora Ifoh ya musanta cewa jam'iyyar na da ƙudurin baiwa Peter Obi da wasu mutanen takara kai tsaye. Martanin ya zo ne kwanaki kaɗan bayan jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar a ɗaya tsagin Abayomi Arabambi ya bayyana cewa jam'iyyar za ta sanya tsohon gwamnan na jihar Anambra don dakatar da shugaba Bola Tinubu daga zarcewa zango na biyu. Sai dai jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar ta LP Obiora Ifoh tuni ya musanta iƙirarin lokacin da aka tuntuɓe shi game da batun.
Daidai lokacin da aka tambayi mai taimakawa Peter Obi akan batun barazanar rashin samun tikitin takara kai tsaye don yin wato Ibrahim ya bayyana cewa hakan bai haɗa jagoran nasu da ƙasa ba kuma bai damu da wannan batun ba. Ya bayyana cewa Obi yana nan zai tsaya tsayin daka akan ƙudurorinsa na samar na wanzar da dimokuraɗiyya da kuma walwalar al'ummar Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa Peter Obi bai taɓa neman a bashi tikitin yin takara kai tsaye ba ko kuma wata kulawa ta musamman daga shugabannin jam'iyyar. Koyaushe yana tare da ra'ayin a baiwa kowa dama a gwabza, wanda ya cancanta ya yi nasara. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ranar ne kai tsaye daga nan Matashiya TV. Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a kafofinmu na sada zumunta na zamani kama daga kan Facebook, Instagram, Telegram, TikTok da kuma X. Ko kuma ku aiko mana da saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran su ɗora, za mu karɓi waɗannan saƙonni.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da mi, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Majalisar Wakilan Najeriya ta sanar da cewa za a yi zaman jin ra'ayin al'umma 'yan Najeriya akan sababbin ƙudurorin dokokin gyaran haraji guda huɗu da suke gaban kwamitin majalisar. An ayyana cewa dai za a yi zaman jin ra'ayin al'ummar ne daga ranakun Laraba zuwa Juma'a, wato 26 zuwa 28 ga watan Fabrairu da muke ciki.
a harabar Majalisar Tarayya da ke Abuja. Cikin wani jawabi da ya fito ta hannun mai magana da yawun majalisar, Akin Rotimi Jr., taron zai gudana ne a ɗakin taro mai lamba 028 da kuma mai lamba 231 a sabon ginin majalisar, wanda za a fara kullum da misalin ƙarfe 12 na rana. Taron zai ƙunshi manyan masu ruwa da tsaki kamar hukumomin gwamnati, shugabannin 'yan kasuwa, ƙwararrun masana harkokin haraji, wakilai daga ɓangarori masu zaman kansu da kuma ƙungiyoyin fararen hula. Majalisar Wakilan ta buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki da su daure su halarci taron, da bayyana cewa ƙudurin wannan dokar shi ne don daidaita tsarin karɓar haraji a Najeriya da na sauran ƙasashen duniya da kuma samar da tsayayye da bunƙasar tattalin arziki. A nan kuma kasurgumin ɗan ta'addan nan Bello Turji ya tursasa da kuma buƙatar ƙauyuka guda huɗu a jihar Sokoto da su bashi naira miliyan 22 biyo bayan kashe wasu mutanensa da aka yi yayin artabu da sojojin Najeriya a yankin. Wasu mazauna yankin sun shaidawa jaridar Daily Trust cewa harajin kamar biyan diyya ne ga mutanensa da kuma rasa wasu makamai yayin gudanar da sumaman. Wani ɗan majalisa mai suna Aminu Boza mai wakiltar yankin Sabon Birni ta Yamma a Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ya bayyana cewa ɗaya daga cikin ƙauyukan shi ne Garin Idi, kuma mahaifa ce ga mataimakin gwamnan jihar Idris Gobir. Aminu Boza ya kuma ƙara da cewa Bello Turji tare da mutane tuni suka sauya wato Bello Turji tare da mutanensa tuni suka sauya matsuguni zuwa ɓangaren gabashin ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoton. Ya bayyana cewa Bello Turjin ya zama kamar wani ɗan kasuwa ne a yankin da yake da shaguna kuma yake zazzagayawa don duba su. Boza ya bayyana cewa yanzu haka yana gabashin ƙaramar hukumar Isa, kuma a nan ne mutanen ƙauyukan suka haɗu da shi don daidaitawa akan kuɗin da za a biya shi. Ɗan majalisar ya kuma bayyana rashin jin daɗinsa ga sojoji sakamakon rashin ci gaba da ayyukansu a yankin, inda ya ce janyewar tasu ta jefa wajen cikin samun hare-hare marasa daɗi. Ya kuma ce ko a makonni 2 da suka gabata sai da Bello Turji ya buƙaci naira 250,000 ga kowane iyalin mutum guda daga cikin mutane 13 da aka yi garkuwa da su. A nan kuma shugaban asusun tallafawa manyan makarantu TETFund Sonny Echono ya buƙaci gwamnatin tarayya da na jihohi da su baiwa jami'o'i damar cin gashin kansu. Echono ya yi wannan kiran ne jiya Asabar a wajen taro mai taken "Cin gashin jami'a da kuma ƙalubalen nagartaccen ilimi a manyan makarantun Najeriya", wanda ya gudana a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Oye Ekiti. Ya bayyana cewa jami'o'i wani waje ne can ƙololuwa da suke da muhimman abubuwa guda uku da suka haɗar da koyarwa, bincike da kuma ayyukan al'umma, kuma hakan na buƙatar cin gashin kai don samun abin da ya dace. Ya kuma bayyana cewa idan suna son yin abin da ake buƙata, sai sun samu cikakken iko a jami'o'in gwamnatin tarayya da na jihohin baki ɗaya don samun cikakken 'yanci. Ya kuma bayyana cewa cin gashin kai yana baiwa jami'a damar ta gina kanta da bunƙasa da samar da kayan aiki da kuma haɗin gwiwa da ƙasashen duniya don samun ingantaccen tsarin koyo da koyarwa da kuma bincike na ilimi. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran ranar kenan na wannan lokaci. A madadin babban editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Mansur Umar nake cewa mu wuni lafiya.